One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Ashraf ya shafi fuskar sa ya ce, duk ba jini ɗaya ba ne su, kowa haka yake ce mu wai na fi kama da marigayi, shi kuma Ashraf ɗin in ka gan shi abin mamaki kamar su ɗaya da abbana. Awwal ya ce, ikon Allah. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Awwal ya ce, ikon Allah, ai ni kan ba zan taɓa mantawa da Abbas ba, na ci amanarsa, na yaudare shi, shi yasa nake ganin ishara kala-kala. Asharaf ya ce, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Awwal ya ɗaga kai. Asharaf ya kalli ɗan Liti ya ce, ka mai da shi gidana na Darmanawa. Ɗan Liti ya amsa da to. Sannan ya kalli Awwal ya ce, mu je ko? Asharaf ya miƙa mai kuɗi ya ce, ka sai mai abin da zai buƙata na nan da sati ɗaya. Kallonsa Awwal ya ce, har sati ɗaya zan yi anan? Asharaf ya dube shi ya ce, tsoro nake kar mu maida ka Asharaf ya sa a kama ka. Jin zancen kamawa ya sa ya ce, to ai ba laifi satin ma. Nan suka yi waje. Asharaf ya bi shi da wani kallo na takaici, sannan ya zaro wayarsa da ya yi rikodin ya sa a kwamfuta ya yanke maganar daga inda ya ce ni ne Awwal Max, ya tura wa kawu da ɗaya wayarsa. Kawu wanda ya fito daga mitin kenan daga an turo mai imel yana buɗewa ya ji muryar da kuma abin da aka ce, mamaki ya kama shi. Me hakan kuma? Bai kawo komai ba ya gaba. Salim ya kalli Asharaf ya ce, amma kana tunanin zai ji wani abu don ya ji suna kawai? Asharaf ya yi wani murmushi ya ce, ai ba wasa ba ne in na tura mai komai a lokaci ɗaya. So nake na ga yadda hankalinsa zai fita daga jikinsa a kowace rana. Yana wannan kes ɗin ga kuma na ɗansa. Salim ya dafa Asharaf ya ce, you are very smart Asharaf. Sai dai please ka yi a hankali don ina tsoron wannan kawun naka. Asharaf ya ce, karka damu uncle. Sannan ina tunanin momi ne. In barta a nan ko in kai ta wata ƙasar, kar ya hana ni komai saboda ita. Salim ya yi shiru sannan ya ce, tabbas ka yi tunani, don kuwa zai iya cewa zai mata illa in ka ƙi bin umarninsa. Asharaf ya ce, shi nake tsoro. Uncle ya ce, ka sa ta kawai ta tafi umara, ta je ma ta nemi lafiya, ta yi ibada ko ta samu rangwame. Asharaf ya ce, na gode uncle. Nan suka fito. Su Asim an mallaki kamfani, murna a wannan rana ba a magana, da shi da Anisa da Umma da sauran kannansa sun je sun ga guri kowa ya yaba. Sannan ya kira mahaifinsa ya sanar da shi. Mamaki yake sosai ganin wannan katon guri a ce duk mallakin ɗansa ne. Ya kalli Asim cikin zargi ya ce, ina ka samu kuɗi? Asim ya yi shiru yana tunanin hanyar da zai yi, sai dai kafin ya furta komai sai ga wasu mutane nan su huɗu sanye da kayan 'yan sanda sun zo kusa da Asim. Nan fa kowa ya matso ana son ganin menene. Na gaban su ya zaro ID card ɗinsa ya ce, I am a Sergeant Kabir. Asim ya mai kallon banza ya ce, me ya daman da sunanka? An kwaye ciro ya ce, you are under arrest. Asim ya kalli kawu sannan ya kalle su ya ce, ban gane ba, menai? Kabir ya cafki hannunsa ya fara ƙoƙarin sa mai ankwa. Asim na turjewa. Kawu ya riƙe hannun Kabir ya ce, me yayi? Kabir ya ce, an kai ƙararsa akan ɗiban kuɗin kamfani da yayi. Kallon mamaki kawu ya ma Asim ya ce, me kenan? Asim ya shiga jijjiga kai yana cewa, Abba ba kamfani ɗinmu ba ne, ai ba wani abu da na ranci kuɗi a ciki ko? Hankalin kawu ya tashi ya ce, ku tsaya a yi magana. Kabir ya ce, I am sorry sir. Bayan wannan yana ɗauke da laifin satar kayan da ba nashi ba. Asim cikin ruɗewa ya ce, mene? Sata kuma? Kabir ya ce, filayen da ka sai da takardun ba na gaskiya ba ne, bayan kuma ka riga ka amshi kuɗin mutane. Asim ya rikice ya kalli kawu ya ce, Abba. Kawu wanda gaba ɗaya ya ma rasa abin yi ya ce, yanzu me kuke buƙata? Kabir ya karasa dasa mai ankwa ya ce, I'm sorry sir, dole ne ya biyo mu. Yana kai nan ya ja hannun Asim suka wuce. Ummu wacce ta saki wani ihu tare da bin bayan su tana kira, sai dai ina sun yi gaba. Anisa ma kuka take sosai. Umma ta matso gun kawu ta riƙe mai kwalar riga ta ce, Malam ka wuce ka amso min ɗana. Kawu ya runtsa ido cikin takaici. Umma ta ƙara rikicewa tana masifa. Kawu ya fisge jikinsa ya ce, me yasa kwata-kwata kwakwalwar yaron nan kamar ta kifi ce? Bashi da hankali ne ko me? Ke ma kina ina kika kasa bashi shawara? In har ba za ki iya bashi ba, ai sai ki sanar min. Yanzu wani irin abu ne wannan? Ya faɗa cikin tsananin takaici. Asim kam ya gama rikicewa sai roƙon kawu yake yi. Umma kam kuka kawai take yi tana ita dai a amso mata ɗanta. Sun iso police station aka sa Asim a wani ɗan ƙaramin ɗaki.
Don yin bincike kafin a rufe shi. Kawu ya ƙaraso a tasa motar, ya umarci a bar shi ya fara magana da Asim. Ba musu kuwa suka bar shi. Ɗakin ya shiga, ya kalli Asim ya ce, "Ina ka samo filayen gidaje da gonaki haka?" Gabansa ne ya faɗi, ta ina zai iya cewa satar su yayi? Cikin rawar murya ya ce, "Siyanai." Kawu ya buga mai wani kallo ya ce, "Asim, kana wasa da ni? Wallahi a kanka kai kaɗai ba zan yi asarar abin da na tara da ƙyar ba. Zan iya yanke tsakanina da kai in har naga kana neman zubar min da kimata." Asim ya ƙara rikicewa yana roƙon kawu akan yayi haƙuri. Kawu ya ce, "Ka san nawa ka ci kuɗin kamfani kuwa? Banda zubar min da mutunci da kai, dole haka nan ni zan yi kashin waɗannan kuɗin kafin kowa ya sani dukiyar Abbas a ƙarƙashin Asharaf take, ba ni ba." Asim ya sauka ƙasa ya riƙe ƙafafun kawu ya ce, "Abba, don Allah ka taimake ni, ba zan iya zama a wannan gurin ba kafin kowa ya sani. Ka fi 'ya'yanka ba mai maka biyayya da yin abin da kake so farar ɗaya kamar ni. Saboda haka ko aure ban taɓa sha'awar yi ba. Kar ma matata ta zo ta nemi samun wani ra'ayi." Abba ya ƙwace ƙafarsa da ƙarfi, wanda hakan ya sa Asim faɗuwa, ya ce, "Na rasa wace irin ƙwaƙwalwar tumakai ne gare ka. Me ma ya kai ka siyan wani kamfani? Me ka rasa a rayuwa?" Asim kuka kawai yake yana roƙon kawu. Kawu ya nuna shi da yatsa ya ce, "Wannan damuwarka ce, da alama za ka ziyarci prison." Yana faɗa ya yi gaba ya kai wajen ƙofa. Asim ya ce, "Wato ka gama shan mangwaro shine kake neman yadda ƙwallonta?" Kawu ya juyo ya kalle shi. Asim ya ce, "Me kake tunani, Abba? Ban san komai game da kai ba? Na fa sani kai ne ka sa aka lalata birkin Asharaf a sanda ya bata, ba kashe shi ka so yi ba?" Kawu ne ya matso cikin zafin nama ya toshe mai baki tare da jingina shi da bango ya ce, "Baka da hankali ne? Me kake faɗa haka?" Asim ya ɗan shiga kakari saboda ya ji matsa. Kabir da yake zaune yana kallo yana kuma jin su ɗakin da ake ganin komai turu kwamfuta ya miƙe tare da kallon su, ya kashe abin CCTV ɗin da microphone ɗin, sannan ya kira Asharaf ya sanar da shi komai. Wani murmushi Asharaf ya ce, "Kar ka damu, gani nan ma shigowa wajen." Suna gama wayar, dama yana ƙoƙarin ajiye mota ne, nan ya fito hankalinsa a kwance ciki. Anisa ya gani a bakin ƙofa da Umma sun zauna a ƙasa kamar marayu. Anisa tana ganin Asharaf ta taho da gudu ta rungume shi tana kuka. Asharaf ya ɗan zare jikinsa tare da ce mata, "Nisa, a waje fa muke." Da ƙyar ta ɗaga shi, sai dai a rai yanzu kuka take yi. Umma ta miƙe ta kama hannun Asharaf ta ce, "Asharaf, ka taimaka ka an so min yaron can, da alama mahaifinsa ba shi da niyyar amso shi." Asharaf ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Kar ki damu Umma, bari na je na ji yadda ake ciki kin ji, amma ko me kuke yi a nan?" Umma ta ce, "Ba na son shiga ne, ban san da wani ido zan kalli Asim a cikin wannan gurin ba." Asharaf ya ce, "Bari na shiga na ji." Nan ya cikin station ɗin ɗakin da suke ya ƙwanƙwasa, kawu ya saki Asim sannan ya ce ya shigo. Asharaf ya shiga cikin nuna kulawa ya ce, "Kawu, me ke faruwa?" Kawu ya kalli Asharaf sannan ya kalli Asim cikin takaici ya ce, "Ohon masa, nema yake kawai ya tozarta ni ya zubar min da mutunci." Asharaf ya kalli Asim ya ce, "Asim, a ina ka samu takardun filayen? Wannan ita kaɗai ce hanyar da zai sa a warware komai." Asim ya haɗiye yawun wahala. Ina zai iya furtawa da bakinsa ya ce shi ya tura 'yan fashi? Kawu takaici ya kama shi a zuciya ya waje. Asim ya matso kusa da Asharaf ya ce, "Asharaf, dan Allah ka taimake ni, wallahi ba zan iya zama a nan ba, ko da na wuni ne, ka taimaka min dan Allah." Asharaf ya ce, "Kar ka damu, za mu san yadda za a yi." Ya fito waje, kawu ya gani yana wa Kabir magana. Dan ya matsa gun yana ji kawu ya ce, "Kana nufin kuɗin kamfani ɗin ma sai na biya double?" Kabir ya ce, "Sorry sir, amma haka ka'ida take, duk wanda ya saci kuɗin kamfani dole ne ya biya double." Gumi ne ya karyo wa kawu, nan yayi gaba ba tare da ya ce komai ba. A ransa faɗi yake, lallai Asim ba shi da hankali, haka kawai bai ci ba bai sha ba a sa shi biyan kuɗi har miliyan 200 a yini ɗaya. Asharaf ne ya ɗau wayarsa da ke aljihunsa ya tura mai voice note ɗin da suka yi da Awwal Max wadda ya ɗauka. Kawu yana ganin saƙo gaban sai faɗi. Da sauri ya waje yana ji su Umma na mai magana, amma ko sauraron su bai yi ba yayi waje ya kunna saƙon ya ji an ce, "Aiko layin ban fita ba, na sa matata ta kira ni a waya kan bata da lafiya, dan na san yallaɓai zai bar ni." Da alama dai Mansur ya manta da hakan. Gaban kawu ne yayi mugun faɗuwa cikin tsananin rikicewa ya shiga waigawa, zuciyarsa ce take ce mai Asharaf. Nan ya koma cikin station ɗin da sauri, can ya ga Asharaf zaune kusa da Kabir suna magana. Matsawa ya yi gunsu, ji ya Asharaf ya ce, Yanzu ofisa bayan da za a yi? Kabir ya ce, dole ne ya biya kuɗaɗen nan, don kuwa hakkin jama'a ne. Kawu ya yi ajiyar zuciya, da alama dai ba Asharaf ba ne. A nan ya yi waje. Kabir ya kalli Asharaf ya sa dariya. Shi ma dariya Asharaf ɗin yayi, ya ce, Kebi, ka tabbatar ka tsare shi da kyau. Kabir ya ce, kar ka damu mutumina. Asharaf ya zo ya lallaba Umma da Anisa ya kai su gida. Yana fitowa zai shiga ɓangaren Momi ya hango Nafi daga nesa. Ta sha kwalliya sosai da sosai. Ya shagala sosai wajen kallonta. Tana tafe tana lallatsa waya, gani yayi kamar ta ƙara wani irin mugun kyau. Ya shagala sosai da kallonta, ya ji alamar saƙo a wayarsa. Nan ya duba, daga Nafi ne. Yaya, zan je gidan su Feri. Ɗagowa ya da sauri don ya ƙara ganinta, sai dai me wayan babu Nafi. Da sauri ya matso yana neman ta, sai dai bai ganta ba. Gun mai gadi ya nufa da sauri ya ce, Nafisa ta fita ne? Mai gadin ya ce, i, yanzu nan ta fita. Asharaf ya leƙa waje da sauri, yana ganin ta ta shiga motar Nabil. Ji ya ransa ya soso, sai dai kafin ya ƙarasa fitowa sun yi gaba. Motar ya bi da kallo, sannan ya juya jiki a sanyaye. Bangaren Momi ya shiga, tana zaune a falo tana cin abincin rana. Fuska ya ɗaure tamau, sannan ya zauna suka gaisa. Ta amsa masa a hankali ta ce, ka je gun Asim? Bai amsa tambayar ta ba sai cewa yayi, fasfot ɗinki nake so. Kallon mamaki ta masa ta ce, me za a yi da shi? Ya ce, umara za ki je ke da Nafisa. Ta ce, umara? Ya kalle ta ya ce, garin nake so ki bari, saboda in ba barin ki garin nan kika yi ba, kawu zai yi tunanin amfani da ke wajen tsaida ni daga kama shi. Sai dai bana ji akwai abin da zai tsaida ni, shi yasa nake son ki bar garin nan, na kama shi sai ku dawo. Kallonsa ta yi cikin wani yanayi ya ce, karki tunanin yafe maki laifinki na yi, in kika dawo ke ma za ki je kotu a miki naki hukuncin. Hawayenta ta maida sannan ta ɗaga kai ta ce, ni na ji nawa dalilin, amma Nafisa fa? Ya ce, tsoro nake kar wani abu ya same ta, duk da na juya mata baya saboda bana son mutanen gidan nan su damu da ita, amma a zuciyata kullum da ita nake kwana nake tashi. Ku tafi tare ko Allah zai sa mata ga mahaifiyarta. Momi ta jinjina kai alamar gamsuwa ta ce, ya Hisham fa? Ya ce, duk wanda ya laifi dole ne ya karɓi hukuncinsa a duniya, shine kaɗai gatan da zan iya muku. Yana kaiwa nan yayi waje, ɓangaren su Little ya nufa dan yana son ganinta. Daga lungun ƙofar ya ganta tsaye ita da Habib. Kasa ƙarasawa yayi ya tsaya yana jin su, jikinsa duk yayi sanyi. Ya za su ji in komai ya fito? Ya sani Habib ba wai san Little yake ba, amma ita fa ga ta yarinya, ya za ta yi? Nafi kam Nabil na janta a mota ya ce mata, mutumin ki fa ya fito, ina kallonsa ta madubi. Murmushi ta ce, share kawai ya Nabil, shi ma hidimar gabansa ta mai yawa. Nabil ya dariya ya ce, ko dai faɗan masoya kuka yi? Ta yi dariya ta ce, ba wani faɗa, ko dan ka ga na ce in za ka wuce ka zo mu tafi tare, wannan ma ai dan na ji kana unguwarmu ne. Nabil ya yi murmushi ya ce, Fina, Allah ni kan Asharaf ya gama kwafsa min da ya ƙwace ki. Hararsa ta yi ta ce, ya Nabil, ba na ce ka daina min wannan zancen ba, ni fa ƙanwarka ce. Ya ajiyar zuciya ya ce, ya zan yi tunda an maida ni yayan ƙarfi da yaji. Za ta yi magana ta ji saƙo ya shigo wayarta. Asharaf ne, hakan ya sa ta buɗe da sauri. Wajen ƙarfe 4 za a zo a ɗauke ki, akwai inda za a kai ki. Ta ɗan turo baki ta ce, ina za a kai ni? Nabil ya kalle ta ya ce, ya aka yi? Ta ce, ba komai. Shi kam Asharaf ɗan Liti ya kira ya sanar da shi ƙarfe 4 ya je ya ɗauki Nafisa ya kai ta inda ake yin fasfot. Akwai wani abokinsa da ya kira ya ce su je ƙarfe 4. Lokacin mutane duk sun ragu. Ɗan Liti ya ce, da alama yau zan ga Nafinmu kenan. Da yamma ɗan Liti bai gushe ba ya nufi adireshin da Asharaf ya tura mai na gidan su Feri. Nan ya kira Asharaf ya sanar da shi ya isa, shi kuma ya ma Nafi saƙo akan ta fito, wanda zai kai ta ya iso. Sun yi sallama da su Umma sannan ta fito ita da Feri. Ganin motar Asharaf ya sa ta nufi motar. Ɗan Liti yana ganin su sun iso, ya fito sanye da gilashinsa, ya zare ya kalle su. Nafi kallonsa take cikin mamaki, shi ma kallonta yake. Fuska ya haɗe ta mau ya ce, malama lafiya? Nafi ta ce, ban gane ba. Ɗan Liti ya mai da gilas ɗinsa ya kalle ta ya ce, na faɗa miki bai kamata ki dinga bin mijin da ke da aure ba, aƙalla dai mutum ya dinga sanin darajarsa. Na fita haɗe rai ita ma ta ce, kai kuma a wani matsayin kenan kake sanar da ni haka? Mota ya buɗe ya ce, malama don Allah ki gaba, akwai wacce nake jira ne, tunda kin ga ba mai motar ba ne, ai sai ki ƙara mai ko? Nafi da Feri suka kalli juna. Feri ta ce, ruwa za ta ƙara ba mai ba, sannan kai wane ne ma?
Ya kalli Feri cikin isa ya ce, "Handwrite of Ashraf." Dariyarsu suka guntse. Feri ta kalli Nafi ta ce, "Ke kuma fa?" Nafi ta kalli Ɗan Liti ta ce, "As his wife." Duk da kalmar ta ba Feri mamaki, sai dai ta ɗauka ko don ta kular da Ɗan Liti ne ya sa ta faɗa mai haka. Idanu Ɗan Liti ya zaro ya ce, "Matarsa? Amma ai matan Asharaf na san su." Kai ta juya da sauri. Ya kira wayar Asharaf ya sa a handsfree. Asharaf ya ɗaga ya ce, "Mutumin, ya akai?" Ɗan Liti ya kalli Nafi ya ce, "Wata ce take tutiya wai matarka ce ita." Ya ce, "Wata kamar ya?" Feri ta fisge wayar ta miƙa ma Nafi. Nafi ta ce, "Hello." Asharaf ya ce, "Nafisa, ya akai, kin ga Ɗan Litin?" Kallon juna suka yi daga ita har Ɗan Litin. Cikin mamaki ta ce, "Ɗan Liti?" Shi ma ya ce, "Nafisa." Asharaf ya yi murmushi ya ce, "Da alama ba ku haɗu ba sai yau." Ya kashe waya. Ɗan Liti tsananin mamaki ya kama shi, kallon Nafi yake. Nafi cikin mamaki ta ce, "Ɗan Litin gayu, kai ne?" To jama'a, duka duka yau ma anan za mu dakata a cikin shirin. Kai idan Allah mai kowa ne komai ya kai gobe, za ku ji mu da ci gaban shirin.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.